الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan yammaci mai albarka a wannan gari na birnin Bayero a ƙasar Nijar, ƙarƙashin jihar Dosso. Mun gode wa Allah da Allah ya haɗa mu da fuskar 'yan uwa bayan lokaci mai tsawo ana ta ƙoƙarin ya za a haɗu, Allah bai ƙaddara ba. Kamar yadda ɗan uwa Sheikh Yusuf Al-Kutubi ya gabatar da muƙaddima cewa babban makasudin abin da ya kama wannan gari shine ziyara ta musulunci da kuma taya ɗan uwanmu murna, shine Sheikh Isa Ahmadu, wanda Allah ya bashi karuwa ta aure. Muka zo don mu taya shi murna, mu yi masa addu'a kuma mu gaisa da ku, saboda ɗanku Allah ya masa arziki, ya samu ilimi, yana cikin malamai masu karantarwa a wannan gari. Muka ga ya kamata mu kawo muku ziyara gaba ɗaya. Fata na Allah ya albarkaci abin da za mu faɗa, ya raba mu da aikata kuskure, ya raba mu da son zuciya a cikin duk abin da za mu faɗa, ya ba mu ikon faɗan daidai. Tunda matsala ce ta aure ta haɗa mu a nan, zan so na tattauna da mu akan wasu matsaloli da suka shafi zamantakewa na aure, waɗanda suka shafi al'ishratu bil ma'ruf, kyakkyawan zamantakewa, kyautata zamantakewa, da al-mu'amalatu saliha, kyakkyawan mu'amala da iyali, al-mabniyatu ala husni taba'uli wa husni dhimma wal wafa min az-zawja li zawjatihi wa min az-zawjati li zawjiha. Mutuncin zaman gida, yaya ya kamata mace ta riƙe mijinta, yaya ya kamata miji ya riƙe matarsa. Waɗanda za su yi aure su samu wani shimfiɗa da zai taimaka musu su gane yaya ake rayuwar aure da kuma matsalolin rayuwar aure ɗin. Duk mutum musulmi burinsa in Allah ya kai shi lokaci ya yi aure. Aure addini ne, aure ibada ne. Qur'ani ya ce: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin ayoyin Allah ne Allah madaukin sarki ya halitta muku matan da za ku aura daga cikin ku. Ba a ce namiji in ya girma ya auri jaka ko ya auri raƙuma ko ya auri akuya ko ya auri tinkiya ba, sai aka ce ya auri mutum ɗan uwansa, min anfusikum. Kuma Allah ya ƙulla soyayya da ƙauna tsakanin namiji da mace kafin a yi aure da kuma bayan an yi aure. To akwai dokoki da shari'a ta shimfiɗa dangane da ma'aurata, abin da ya kamata su kula da shi: cika alkawari da mutunta juna, wanda aure baya yiwa sai da waɗannan. Gidajen musulmi ba sa rayuwa sai da kyautatawa tsakanin ma'aurata guda biyu. Al'ishratu tayyiba, kyakkyawan zamantakewa da kyautatawa abokin zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalun nas, shine khairun nas.
Shi yafi kowa falala, shi yafi kowa alkhairi, kuma shi yafi kowa kyautata wa iyalansa. Khairu man taba li ahlihi. Sannan kuma ya ce ana, ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda yafi alheri a cikin ku shine wanda yafi kyautata wa iyalansa. Ya ku musulmi, Annabi rahama ya ce wanda yafi alheri a cikin ku wanda yafi kyautata wa iyalansa. Yace ni kuma ni ne na fi ku kyautata wa iyalina, ni na fi alheri wa iyalina. Kuma mu an ce mu yi koyi ne da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ya buga mana misali cewa ala unabbi'ukum bi aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah, kuna so na baku labari da wanda ya fi kowa kusanci da ni a wajen zama ranar tashi alkiyama, wanda yake dab da annabi, ga manzon Allah gashi a kiyama a aljanna. Kuna so in gaya muku waye fi kowa kusa da annabi? Ai da mun burin mu in mun mutu Allah ya samu aljanna ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda ya fi kowa kusa da ni a hasinukum akhlaqa, wanda suka fi kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a, mutumin ƙwarai na kirki. Wannan shine yake dab da annabi, kusa da shi a mazauni. To kaga mafi kyawun ɗabi'a kuma shine mutum ya kyautata wa iyalinsa, ya saba da ita, ta saba da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi cewa ma aksar ma yudkhilu al-abd al-janna, menene mafi yawan abu da bawa zai yi shigar da shi aljanna, menene abin da bawa zai yi shiga aljanna da wuri? Manzo Allah ce taqwallah wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Duk wanda yake da hali mai kyau ga 'yan uwansa, hali mai kyau ga abokanansa, hali mai kyau ga makota, hali mai kyau ga malamansa, hali mai kyau ga almajiransa, hali mai kyau ga 'yan uwa duka gaba ɗaya, to wannan yana cikin wanda za su shiga aljanna da wuri insha Allahu ta'ala. Wanda suka fi cancanta a kyautata zamantakewa da su kuma shine iyali, matarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka ce idan zai shiga gidansa saboda kyakkyawan hali, yadkhulu bil hanan war rahma war rifq wal lutf, yana shiga da tausasawa da sauƙaƙawa da tausayi da jin ƙai. Baya shiga gidansa da ghilza da fazaza, a turɓune da faɗa da zage-zage da cin mutunci, baya yin haka. Mutum ne mai sauƙin sha'ani, mutum ne mai girmama iyalansa da 'ya'yansa da mutunta su. A riwaya an gaya mana 'yarsa Fatima tana zuwa ta kawo mai ziyara ta gaishe shi, amma wallahi tashi yake daga wurin zamansa ya je ya taryo 'yarsa na Fatima, yana marhaban bibnati, sannu da zuwa 'yata, lale maraba, sannu ewargo, na gode wa Allah, sannunki da zuwa 'yata. Wannan 'yarsa ce fa, amma yana zuwa yana karɓanta, yana tarbanta, yana lale maraba da zuwa. To kaga ashe annabi ya buga mana misali ƙwarai da gaske dangane da kyakkyawan zamantakewa. An ce idza dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baitahu fa awwal ma yabda as-siwak. Idan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidansa, abu na farko da yake fara yi shine aswaki, ya goge bakinsa. Me yasa? Malamai suka ce baya son matarsa ta ji wari a bakinsa. Kaga kyautata wa iyali. Ashe mutum yakan yi wanka saboda iyalinsa ta gan shi ta ji daɗi. Ashe mutum yakan goge bakinsa saboda kada iyalinsa ta ji warin bakinsa. Ashe mutum yakan tsaftace jikinsa saboda iyalinsa ta ji daɗin mu'amala da shi. Amma yau mazan wannan zamani haka muke? Ba haka muke ba. Idan kaga ya caɓa kwalliya ya fita, to ɗaurin aure zai je, ko.
Ko taron biki za a je ko taron siyasa, zai ƙure a daka ya yi wanka ya kwalliya, wataƙila sai ranar Juma'a, amma ya yi wanka ya gyara jikinsa saboda iyalinsa su gan shi su ji daɗi. Namiji Bahaushe ba Fulatani bai fiye damuwa da wannan ba, wanda wannan kuma wallahi ba addini ba ne, cutar da iyali ne. Ya ku maza, ku daina cutar da matanku da datti da ɗoyi da ƙazanta da rashin kulawa da jikinku. Ku daina zaluntar matanku da yi musu wannan. Mace tana da hakki a kanka ka rinka goge baki don kar ta ji ɗoyin bakinka. Macenka tana, matarka tana da hakki a kanka ka yi mata wanka, ka saka turare don ta ji ƙanshinka, kamar yadda kai ma kake so ta yi wanka ta gyara jikinta, ka yi sha'awa a tattare da ita. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana wannan misali, yana nuna mana cewa ya kamata ga miji a lokacin da yake zamantakewa da matarsa ya zama mai kyakkyawan hali, mai tsafta, ba mai ƙazanta ba. Abdullahi dan Abbas yana daga cikin sahabbai Ahlul Baiti na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗauko kwalli, an san kwalli ko? Kwalli, yana ɗauko madubi a gabansa a gidansa, ya ɗauki kwalli ya sa a idansa, ya kwalliya ya duba ya gani. Yana cewa inni uhibbu an atajammala li ahli kama uhibbu min ahli an yatajammalu li. Ibnu Abbasin ya ce ina so na yi wa matata kwalliya in yi mata ado kamar yadda ni ma nake so tawa matar ta yi mun kwalliya, ta yi mun ado, in ganta in ji daɗi. Mazan wannan zamani sai a hankali, ku tambayi mata za su gaya muku irin yadda mazajensu suke azabtar da su da ƙazanta da datti. Wallahi idan ka haɗu da wani mutum a masallaci ka gan shi kuka zauna wuri guda, ba za ka iya zama da shi ba saboda bala'in ƙazanta da datti da yake da shi a jikinsa. Sai ka yi tunani ka ce wannan mutumin yaya matarsa take rayuwa da shi, wannan mutumin yaya matarsa take haƙuri da shi. Musulmi ana so ya zama mai tsafta, ƙazanta ba addini ba ne jama'a. Kenan kamar yadda muke so matan su mana kwalliya da ado, mu ma wajibi ne mu rinka musu kwalliya da ado, mu gyara jikinmu don mu kyautata musu, su ji daɗin mu'amala da mu. Yanzu ko ɗanka ne idan ƙazami ne ba ka so ya zo kusa da kai, sai ka ce tafi ka je mamanka ta goge maka majina. In ɗanka bai yi wanka ba yana warin fitsari saboda yana fitsarin kwance, korarsa kake ka ce je ka yi maka wanka. To yaya kai za ka bar jikinka ya yi gumi, ya yi datti, kayanka suna warin datti, takalminka yana warin datti, ka zo ka je wa matarka. Wata mata tana cewa wallahi idan mijinta ya dawo, in ya cire takalminsa ya kwaɓe safarsa, ba a iya zama a inda ya ajiye takalmin nan da safa, saboda yadda ka san daddawa aka nika aka ajiye a gurin nan, gaba ɗaya wurin wari zai ɗauka. Amma bata isa ba, ba yanda za ta yi, dole ta yi haƙuri saboda takalmin mijinta ne. Wata mata ta ce duk ranar da mai gidanta ya dawo ya cire rigarsa, in Allah ya soya da in ya rataye wannan rigar, da ka zo wucewa ta gindin rigar za ka ji yadda ka san ruwan kwata ne a jikin rigar, wari take da datti. Amma washe gari haka zai zo ya ɗauki wannan riga ya je sallah asuba ya cutar da mutanen masallaci, ya dawo mata da wannan riga ba tare da ya tsaftace ta ba. Ku sani cewa kazanta ba sifar musulmin ƙwarai ba ne ba, kazanta ba sifar mijin ƙwarai ba ne ba. Abu na biyu, akwai matsaloli na auratayya wanda zan ɗan irgo mana su a gurguje. Ana samun taurarewar mata aure. Amarya da aka auro ta, muna fatan Allah ya ji yadda ita wannan zance. Yau maza suna kukan cewa mata suna musu taurin kai, suna fanɗarewa, suna ƙin sarrafuwa, mata suna ƙin bin umarnin miji. Ana samun wannan larura da wannan matsala a yau a gidajen Bahaushe, Bafulatani da sauran mutane masu aure. Iyayena mata, me yake jawowa kuke fanɗarewa mazajen ku ba kwa bin umarni? Wani ya ce matata ta rena ni kamar yadda ta rena ɗanta. Wani ya ce ai ba ta ganin girma na, duk abin da na faɗa ba ta ɗauka.
Wani ya ce karki, ta ce sai na yi ɗin. Wani ya ce mata ni kike gaya wa, ta ce an gaya ma kai ɗin banza. Karki ƙara, ta ce an ƙara, in an ƙara ɗin me ka isa ka yi? Mata sun rena maza, sai waɗanda Allah ya zaɓa kaɗan daga cikinsu. To me ya sababi, me ya dalili? Abu na farko, dalilin da ya sa mace take fanɗarewa miji ta rena shi, akwai ɗabi'a, ma'ana yanayinta haka Allah ya yi ta, nature ɗinta, halittarta, gado ne ta yiwo, wataƙila uwarta ma haka take, ta rena ubanta. Kuma wannan yana faruwa ne natijatu tarbiyyatin khati'a, mummunan tarbiyya da mutane suke yi a gidajensu, mummunan tarbiyya, rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya mata, a gaya musu darajar miji, a gaya musu kiman miji, a gaya musu matsayin miji. Ba a yin wannan yau a ƙasar Hausa Fulani sai kaɗan. Amma abin da ke faruwa, idan mutum ya zo zai aurar da 'yarsa, zai kashe mata miliyoyin kuɗi, ya sai mata gado mai tsada, ya sai mata katifa mai tsada, ya sai mata kujeru mai tsada, ya sai mata ainihin wato kayan kicin masu tsada, ya mata sutura bayan wanda mijinta zai mata masu tsada, a kawo mata abin jin daɗi da morewa da walwalar rayuwa, a kashe kuɗi bila adadin, a yi biki, a ci abinci, a kashe kuɗi, a yi duk abin da za a yi. Duka wannan kun yi kun gama kan 'ya'yanku, amma ba kwa kiran 'ya'yanku ku yi musu nasiha, ku gaya musu ga yanda ake zaman aure. Wannan yasa zawarawa suka yi mana yawa. Bini bini za ka ga wance bazawara ce an koro ta an sake ta. Me yasa? Tarbiyyatun khati'atun, tarbiyya ta kuskure. Iyaye ba su kula da tarbiyyar 'ya'yansu ba, ba sa kiransu su zaunar da su, su gaya musu Allah, su gaya musu darajar miji. Abin da ke faruwa yanzu, da yawa yawan 'yan mata ba su san matsayin miji ba. An ɗauke ta ne an kai ta gidan gata, ana ganin an kashe mata kuɗi, ta zo ta yi ta yi wa mijinta hauka da rashin hankali. Shi ma mijin iyayensa ba su yi masa tarbiyya ya san matsayin matarsa ba, darajar matarsa, ɗaukakan matarsa, kimar mata, matsayin mata, ladan da ake samu in an kula da mata, ladan kulawa da mata da ciyar da ita abinci. Yawanci samari masu auren wannan zamani iyayensu ba sa gaya musu, kuma ba su je makaranta da aka koya musu wannan ba. Shi yasa auren baya daɗi. Za a yi ta soyayya ta ƙarya kafin a yi aure, amma bayan an yi aure sai ka ji ana uwa ka ubanka, uwa ka ubanka, uwa ka ubanka. Daga nan sai ka ji an sake yarinya ta zama bazawara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku gyara gidajenku, ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya da mazan da matan don su samu zaman aure mai daɗi da kwanciyar hankali. To nan na gaya muku akan samu mace ta fanɗare wa mijinta, ta ƙi ta bi mijinta, ta ƙi ta bi umarnin mijinta, yanayi na ɗabi'a haka Allah ya yi ta, ko kuma ta gaji uwarta. Malamai suna faɗa, duk wanda zai je ya nemi aure a wani gida, to ya tambaya yaya uwar yarinyar nan take da uban yarinyar. Shin uwarta, mahaifiyar yarinyar da zaka aura, tana biyayya wa uban yarinyar sirikinka? Idan ka samu akwai matsala, kullum suna yawan faɗa da mai gidan. In ka samu ita kanta uwar yarinyar ba ta da ladabi, ba ta bin mijinta, to ina tabbatar maka za ka ɗauko kiyashi a kara. Duk wanda ya ɗauko kayan kara ya ɗauko kiyashi zai dame shi, ya ta cizon sai ya zubar da wannan karan ya huta ko. To kai ma idan ka je ka ɗauko yarinya da bata da tarbiyya, ta koyi uwarta, ta kwaikwayi uwarta, to za ta zo ta yi maka irin abin da uwarta take wa ubanta, shi ma shi ne za ta zo ta yi maka a gidanka. Shi yasa ku daina zuwa kuna yin aure kuna ganin kyau kawai. Na ga wance kyakkyawa, na ga wance budurwa, na ga wance muna soyayya, na ga wance ina ƙaunarta. Je ka tambaye yaya uwarta tana bin ubanta. Ka je ka tambaya yaya halin ubanta da mahaifiyarta, dan kar ka je ka ɗebo kanka masifa. Akwai matan da kyau ne da su, amma wallahi bala'i suke jawo mutane a gida, wahala ake da su. Kaga maciji ma fa yana da kyau, amma guba ne a cikinsa. To wallahi malam, akwai matar da in ka je ka auro ta kamar ka auri maciji. Ka san duk wanda ya ɗauko maciji zai sha tsara kaf ya sare ka yau.
Kaf ya daɗa saran ka gobe, kaf ya sare ka jibi, sai ya gama sare ka ya karar da kai. To akwai matan da idan ka aure su, wallahi kullum sai sun sare ka, su sa maka baƙin ciki, su sa maka damuwa, su sa maka ɓacin rai. Akan samu babban mutum mai matsayi, mai kuɗi, mai mulki, mai sarauta, mai babban ofishi, ko babban malami, ko babban mutum mai matsayi a cikin mutane, ko ɗan kasuwa, ko kaza ko kaza, ya je ya samu yarinya lafiyayya, budurwa kyakkyawa, ya auro, a kashe kuɗi, a yi abin da za a yi. Amma wallahi malam, wannan yarinya sai ta ja shi a ƙasa. Kaga hatta manyan matansa suna cewa, "Yanzu Alaji, yanzu Alaji, da girman ka yarinyar nan ka duba abin da take maka, tana daka maka tsawa." Wani ya auro yarinya budurwa, yarinyar da ya haife ta, amma wallahi ya zo yana mata magana tana daka mai tsawa, tana cewa, "Dalla ka rabu da ni." Ga gemu kaya guda, ga yarinya yar karama. Saboda kwaɗayi ya kai ka, kana son ka auri yarinya mai haske, kana so ka auri yarinya mai matsayi, amma baka lura da tarbiyyarta da tarbiyyar iyayenta ba. Ta zo ta daka ma tsawa, yarinyar da bata fi iyayenka ba, kana ma da irin ta wanda ka aurar da ita. To amma tun da jarababbe ne kai, kwaɗayi ya kai ka, ƙaramar yarinya kake so, kuma baka lura da tarbiyya ba, tun da sifa ka bi da kama, za ka biya harajin abin da ka je ka auro. Ta ci mutuncinka a gaban manyan 'ya'yanka, ba su ita su mata duka ba, don ko matar ubansu ce. In sun taba ta za a ce sun daki matar ubansu. Ta hana ka bacci. Wani za ka ga duk ranar girkin amaryarsa tun ƙarfe 3 yana masallaci. Kar ka ɗauka tsoron Allah ne ya kawo shi, koro shi ta yi. Ƙarfe 3 wallahi yana masallaci, yana riƙe da mafici, yana ta fifita ce, "Yau Alhaji an fito da wuri kenan." Ba fitowa ba tsoron Allah ne ya fito da shi da wuri ba, bala'i ne a gidan. Ga wuta, ga fanka, ga AC, ga air condition, amma gumi yake saboda ya gamu da bala'in fitinanniyar mata malam. La ilaha illallah. Wannan ɗaya daga cikin illar auren mace wacce take mai taurin kai, mara tarbiyya kenan. Shi yasa yana da kyau ku taimaki kanku, ku kyautata wa kanku, kada kwaɗayi da sha'awa ya sa ku je ku yi aure irin na kwaɗayi, ku yi aure irin na sha'awa, ba tare da kun lura da tarbiyyan waɗanda za ku aura ba. Ko saurayi ko matashi ko dattijo, idan zai ƙara aure, ko budurwa ko bazawara, to lalle ya nemi wacce take tana da tarbiyya na haƙiƙa. To yaya za a yi idan ka ganta ta yi koyi da uwarta? Sai kai ƙoƙarin ka gyara ta kafin ka shigar da ita gidanka. Abu na biyu, dalilin da ya sa mata wani lokacin suke fanɗarewa mazajensu, su ƙi bin umarninsu, akwai zalunci na mijin shi kansa. Akwai namijin da yake zama a gidansa kawai yana dictatorial, dictation yake yi, yana dictating komai. Shi kawai doka yake faɗa, baya lura da maslaha, baya lura da yanci na ɗan adam. Dole idan ka auro mace ka kawo ta gida, dole ne ka kula da yancinta. Dole idan ka auro mace ka kawo ta gida, dole ka sani fa kana da buƙatar wani abu ne a wajenta ka auro ta. To amma mutum ya zama a gidansa baya shawara da matarsa, shi wai kawai sai dai ya ce a yi kawai a dole, ba zai ce a duba a gani ba. A'a, tunda shine oga kwata-kwata, shine mai gida, kawai zai ba da umarni ya ce a yi. To kuma matan zamani ba sa iya jure wannan. Tunda kai ma ɗan zamani ne kuma ka auri matar zamani, to ka sani fa za a maka zamananci a gidanka. Matan wannan zamani ba sa iya ɗaukan wannan ɗabi'ar wallahi. So abin da muke da buƙata, miji ya zama yana shawara da matarsa fi umuril ma'isha, akan al'amuran rayuwar gida. To yaya kika gani abu kaza da za mu saya, mu saya ko kar mu saya? Yaya kika gani yaranmu mu kai su makaranta kaza ko kar mu kai su? Yaya kika gani ina son yata in haɗa ta da wani, ya kika gani a haɗa su ko dai akwai shawara? Dole ne ka bata wato benefit of the doubt ake cewa a turanci, ka bata dama ta faɗi ra'ayinta. Idan ta yi kuskure, kai ne uba mai gida, ka gyara mata. Amma yau abin da mata suke kuka shine mai gida yana iya zuwa ya bayar da 'yarsa, uwarta bata sani ba. Wallahi sai wata ran an zo magana sai ce, "Yau me, ai na riga na ba da ita, yau shekara 2 da ba da ita." Wallahi baka kyauta ba, ka yi kuskure. Yaya za ta sha wahalar naƙuda? Yaya za ta sha wahalar haihuwa?
Yaya za ta sha wahalar tarbiyya? Yaya za ta sha wahalar shayarwa, wanke kashi, kukan yaro, tarbiyyarta, kai ta makaranta, dawo da ita, sai da ta girma za a ci moriyarta, kurin wani ya zo neman ta, ko shawarar uwarta ba za ka yi ba, ka je ka ba da ita. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa za ku ga ita kuma wata matar sai ta ce, awa aka bawa? Ni ban yadda ba, ai ba a nemi shawara ta ba. Sai kaga an fara faɗa, to ke ɗin banza, ke ɗin kin isa, zan ba da yata sai na nemi shawararki? Wallahi sai ka nemi shawararta. Ba wani malamin da zai zo ya baka fatawa wai haka kawai saboda kai ne uba, kai ne mai gida, ka je ka ɗauki 'yar mutane, 'yar matarka da ta haifa, ko neman izininta da shawararta ba za ka yi ba, kawai ka ce ka riga ka ba da ita. A'a, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa tunda sun fi ku kusa da 'ya'yan, sai su ziga 'ya'ya matan su ƙi muku biyayya. Matanka, ka sani matarka ta fi ka kusa da 'yarka, ko ka yadda ko baka yadda ba. Kaɗan ne daga cikin maza suke samun cikakken fawa da ƙarfi akan 'ya'yansu mata sama da iyayensu mata. Da haka yayin da ka zo ka yi kama karya a gidanka, ka je ka bayar da 'yarka, ko ka je kai wani abu a kanta ba tare da izinin uwarta ba, ba tare da sanin uwarta ba, to ka shirya za ka ga zanga-zanga a gidanka. Yarinya za ta iya juya ma baya, ka ce yanzu ke ni ba ubanki ba ne? Ta ce baba babana ne kai, amma wallahi ba na son sa. Ya za ka yi? Wataƙila saboda wata maslaha, wataƙila saboda wani abu. So muna shaida wa mutane cikin abin da zai kawo gyaran gida da kyautata zamantakewa tsakanin iyali, a rinka shawartar mata, a daina cewa ai ra'ayin mace ne, ba za a bi ra'ayin mace ba. Waye ya ce ba a bi ra'ayin mace? Annabi ma ya bi ra'ayin mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ra'ayin mace. Ga Ummu Salama, lokacin da aka je sulhul Hudaybiyya, manzon Allah ya ce wa sahabbai, ya ce kowa ya sauke umararsa, ya yi aski, ya yanka dabbarsa, za mu koma Makka, ai za mu koma gida Madina, an hana mu shiga Makka. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, yanzu ga hanya, ga mu ga Makka, muna Hudaybiya, ba za ka buɗe mana, ka ba mu dama mu buɗe hanya, kafiran nan su ba mu dama mu je mu yi umra, muka ce mu koma gida? Manzo Allah ya shiga ɗakinsa, ya ce wa Ummu Salama matarsa, ya ce mutane sun halaka, na ba su umarni, na ce su yi kaza, su yi kaza, amma abin mamaki wai suna ganin cewa in ba su dama sai sun je sun buɗe Makka sun shiga. Ya zo cikin bacin rai da damuwa, ya nemi shawarar matarsa. Ummu Salama ta ce ai ba haka ya kamata kai ba ya Rasulullah, abinda za ka yi, ka fito fili, ka kira wanzaminka, ka kawo dabbarka, ka yanka da kanka, ka sa wanzamin ka ya maka aski, in sun ga kayi a aikace to duk za ka ga sanyi. Ya ce a kawai sai karɓi shawararta. Ashe annabi yana karɓar shawarar mata, yana karɓar shawarar mata. Ya zo ya yi, kuma sahabbai duk suka zo suka yi, saboda su suna tunanin kada shi bai yi ba, bayan sun yi kuma Allah ya saukar da nassi ko aya, ko a samu wata dama a ce a je a tafi. Annabi yana karɓar shawarar mata. A lokacin da aka yi sharri wa Nana Aisha, aka ce ta yi zina, hadisul ifk cikin Bukhari, manzo Allah ya tattauna da wasu daga cikin matansa, me ra'ayinki akan wance? Nana Zainab binti Jahsh, kishiyar Nana Aisha ne, amma annabi ya nemi shawaranta, yaya zan yi da wannan matsala da aka ce Nana Aisha ta yi kaza? Nana Zainab ta ce ya Rasulullahi, iyalinka ne, Nana Aisha iyalinka ne, yarinya ce karama, ba ta da shekaru da yawa, ba ta san wani abu na albasha ba, yarinya ce mai kaza mai kaza. A'a, ashe annabi yana neman shawaran matansa. To ya ku ƴan uwana musulmi, ku sani, idan muna so mu ji daɗin zama da iyalanmu a gidajenmu, to mutum ya rinka zama a teburin tattaunawa da shi da matarsa akan al'amarin da ya shafi rayuwarsa shi da kuma abin da ya shafi rayuwar 'ya'ya. A daina zuwa ana yanke hukunci akan 'ya'ya, dan ina da gadara 'ya'yana ne, in ce ba wata macen da ta isa dan abu kazanta, wai sai na zo na yi shawara da ita. In baka yi shawara da matarka ba, ka je ka yi shawara da maƙiyinka, ai baka sani ba. In baka yi shawara da matarka ba a gida, ka je ka yi shawara da wani wanda yake bai isa ba, bai kai ya kawo ba, ya baka mummunan shawara. Amma dai komin yaya, ka san matarka tana daga cikin masoyanka, kuma komin yaya ka san matarka ɗin nan wannan yadda ya tata ce, Kuma tana da wani hakki komun karancinsa akan wannan ya taku da za ku aurar. Kenan daga cikin dalili da yasa wani lokacin mata suke ƙin bin mazajensu, suke sa su fanɗare wa mazajensu, ba a shawara da su, ba a mai da su mutane ba, ba a ɗauke su suna da matsayi ba. Wannan abun gargajiyanci ne, zamananci ne na banza, da kuma ya ci karo da addinin Musulunci da kuma karantarwar nusus alqur'aniya wa as-sunan nabawiyya. Sannan kuma daga cikin dalilin da yasa mata suke ƙin bin miji wani lokacin, ba wai don muna goyon bayan su ba, amma akwai rashin dacewa, adamu takayyufi ma'a zawj. Mutum kawai ya je ya auro yarinya ko ya je ya auro bazawara ba tare da ya lura da ta dace da shi ko bata dace da shi ba. Gaskiya duk wanda ya je ya sako hular da tafi kansa girma sai ya ga ta masa yawa. Haka ne? In ka je ka samo hula mai katon kwari, kai kuma mai ƙaramin kai, ka zura ta, za ta rufe maka hakkunan ka, ba za ka yi kyan gani ba. Duk wanda ya je sayan hula bai gwada ba, ya duba daidai ɗinsa, sai ya je ya sayo mai ƙaramin kai, yana sa ta za ta tsaya mai ɗos akan goshinsa. Duk wanda ya gani zai ce kai wannan mutum yana da matsala, ya sayi hular da bata dace da shi ba. Haka duk wanda ya je neman aure bai tsaya ya duba iya daidai ruwa daidai tsaki ba. Kowane mutum da matsayinsa, kuma kowane mutum da irin matar da ya kamata ya aura. Ku daina yaudarar kanku, mutum yana zuwa yana shiga gidan da ya fi ƙarfinsa. Ku daina ɓata kanku lokaci kuna zuwa kuna nemo matan da suka fi ku matsayi, suka fi ku daraja. Duk wanda ya je auro matar da ta fi shi matsayi, yayi dabaru, yayi hikimomi, sai da ya auro ta dan alfahari, ai na aure yar wance, ai na aure yar wane, ai mu kaza, ai mu kaza. Duk wanda ya je wannan, wallahi ya shirya da wulakancin da zai tarar a wajen wannan mata. Su mata da kuke ganin su, in aka musu auren dole ko suka auri mijin da bai dace da su ba, ba sa iya haƙuri sai sun nuna masa fa bai dace da su ba. Za ta nuna maka kai fa baka kai matsayinta ba. Wata ta ce wa mijinta, kai ɗin banza, kai ɗin wofi, kai ɗin waye kai. Ka duba fa miji, yau matarka ta zo ta ce kai ɗin banza, ka sake ni, in ka sake ni a yau sai na samu mutane irin ka dubu. Tana nuna maka cewa ta fi ƙarfinka ne wallahi. Wata ta ce in ka sake ni, in ka rabu da ni, ina shaida ma kafin na gama idda sai na samu waɗanda suka fi ka daraja da matsayi sun fi ɗari kaza. Tana nuna maka cewa kai ɗin fa matsayinka bai kai ba ka aure ta. Wani dalili ne, wani yanayi ya sa ka aure ta. So duk wanda ya je gurin yarinya yana neman ta, ya duba matsayinta, ya duba matsayinsa. In ya ga tana nuna masa girman kai da nuna isa da ɗagawa, to ya yi haƙuri ya sallama ya tafi daidai wanda ta dace da shi. Inda za a zo ana jiran ka in baka zo ba ana Allah Allah, ubanta yana cewa yaya na ga wani baya zuwa ne. Amma inda za ka je ka zauna awa 3 kana fifitan mafici, sauro duk ya cinye ma kafa, ana cewa ana zuwa ana zuwa, wallahi ba a yi da kai. Duk wanda zai zo yana neman yarinya ya buga mata waya sau 7, 8, 9, 20, 30, 50 ɗin banza ba ta ɗauka ba, ya yi haƙuri ya daɗa komawa ya daɗa bugawa, sai ya buga sau 100 in ya ci sa'a ta ɗauki ɗaya. Wallahi ba a yi da kai, kai haƙuri alaji, bawan Allah, kai haƙuri, ka je ka nemi inda ake son ka, ka je ka nemi daidai kai. Ta rena maka hankali ne, tana ganin baka isa ba. Yaushe za ka zo kana ta kira kana kira ba a ɗauka? Allah Allah kake, Allah sadi ta ɗauka, alhamdulillah, kai shiru shiru, ta ɗauka ta ɗauka. Subhanallah, ka tashi daga layin maza ka shiga layin ƙasƙantattu. Akan me kake nema? Tunda ba ta yi da kai ka haƙura. Wani ya ce ai wallahi duk yarinyar da na je neman ta da aure, na sauke darajata da matsayina, na je na neme ta da aure, ta ce ba ta so na. Ya ce har abada ba na son, ko a lahira ba na so mu haɗu da ita. Aka ce ka ɗan tsananta gaskiya, amma ya burge wanda baya yi da kai ka rabu da shi. Me za ka yi inda aka ce ba a yin ka? To naci da makwarkwato da bibiya da makalewa, ka san akwai maza mayun mata, akwai maza jarababbu fitinannu. In ya shiga neman wance shi dole sai ya auri wance. Wani ya zo ya ce da Allah taimaka min da addu'a, Allah sa wance matata ce.
Sai wani ya ce za mu maka addu'a in alheri ce Allah ya baka. Ya ce a'a, kumin addu'a Allah ya bani ita dai, shi kam Allah ai inna Allah ala kulli shay'in qadirun ne, ai Allah mai iko, ni dai kawai a bani ita. Kaga wannan an samu matsala, ya zama naci, ya zama jaraba, ya zama fitina. To da yawa irin wannan aure na naci da jaraba da fitina, ka makale wa yarinya, wallahi sai ta ja ka a ƙasa. Kuma ku je ku tambayi waɗanda suka yi irin wannan aure, su za su yi muku wa'azi sama da nawa, sai sun fi gane karatun sama da bayanin da nake yi. Ina baka shawara a matsayinka na namiji, kar ka yadda ka jefa kanka gidan ƙasƙanci, gidan wulakanci, gidan tozarta, inda za a nuna ba a yi da kai. Wani fa haka zai je ya zauna ya gama jiranta, wallahi ba za ta fito ba. Ko wani yayanta wanda baya son ka sai ce ya aka yi ne malam, me kake jira? Wannan yayanta ne baya son ka, kuma fa ya son ka, amma ya kira sunanka ma dan wulakanci ba zai kira, sai ce malam ya aka yi, wa kake jira? A ina zo wajen wance ne, ba ta nan da Allah, ba ta nan, ai haƙuri, ba ta nan. Ba sa yin ka, ba sa son ka, maye sai ka zo ka tafi mana, baka da zuciya ne. Kuma wallahi tana gidan. Wani lokacin yarinya karama za a turo maka wacce ko magana bata iya ba,
Ba ta nan, ba ta nan.
Kuma ƙarya take yi yarinyar, koya mata aka yi ta zo ta faɗa tana nan wanda kake nema ɗin. Yaya za ka tozartar da kanka? Allah ya baka daraja da matsayi, ka je akwai inda za a yi layi a kanka wallahi. Nan kuma ka zo kana yin layi akan wata kuma ba ta yin ka, saboda kai ne ɗan ana ce mai naci, mai jaraba, cingam, makale mata, kaca, riƙe juna. Haba da Allah, ka riƙe wannan a matsayin wasiya ta a gare ka in kana so ka samu rayuwar aure mai yanci, rayuwar aure mai jin daɗi. Duk wanda ya bi mace saboda kalanta, saboda matsayinta, saboda kaza, ya makale mata, kai ta kashe mata kuɗi, ba ta yin ka, to za ka ga wulaƙanci. Yanzu abin da ke faruwa, mutum zai zo yana son yarinya, yi ta kashe mata kuɗi. In ya tura mata kuɗi, wallahi malam, a cikin kuɗin da ya tura mata sai ta aika wa saurayin da take so ɗin, ta ce gashi ka je ka sai kati. Wani banza ne ya turo mu, wai sona, wai shi ma wane, wai sona yake, wai wane ma har ya isa ya neme ni, dan abu kazan ba. Kai kuma nan miskini, ka ƙi ka ciyar da matarka, ka ƙi ka ciyar da 'ya'yanka, ka ƙi ka yi musu ɗinki, ka ƙi ka yi wa uwarka ɗinkin sallah, ka je ka yi wa wata budurwar da ba ta son ka. In ka je ka kai mata atamfa, ta ɗauka ta kyautar da ita ta ba wata, saboda tana gaba da kai, ba ta son ka, ba za ta saka kayan da ka kawo mata ba. Me ya zai, me ya kai ka? So irin wannan yakan jawo mutum idan ya auri macen ba za ta sarrafu ba a gidansa. Kun gane bayanin da na muku ko? Saboda daman ba ta son sa. Wataƙila ya kama kafa da ubanta, wataƙila ya kama kafa da malamin ubanta, kuma tana jin tsoron babanta. Ubanta ya ce dole wani zaki aura, a tattara a je a haɗa aurenta a kai masa ita. Akwai mutumin da ya zo ya same ni yake ce, malam, yau shekara ta 2 cir ban taɓa kwanciya da matan nan ba, ta ƙi. Shekara 2 damo sarkin haƙuri. Sanataini mutatabi'ataini, shekara 2. Haba akaram kallah, wai a ba komai, muna zaman rarrashi dai, muna dai lallaba har yanzu. Maye je ka kai ta rarrashi. Aka ce wai kuda wajen kwaɗayi akan mutu ko? Kuda kwaɗayinsa da abu zai je ya tarar da abinci mai zafi, yana so sai ya shiga, yana tsunduma kansa sai ya ƙone ya mutu a ciki. So in kun auri matan da ba sa yin ku, kuka kawo su gida suka gane sha'awarsu ta sa kuka aure su, to za ku ɗauki wulaƙanci, sai dai ku yi ta haƙuri. Ubangiji Allah muke roƙo ya kare mu. Menene zai magance mana wannan gaba ta farko da na yi mana bayani akan matsaloli na aure? Ya za mu magance taurin kan mace a gidanta? Mace ta ƙi sarrafuwa, ta ƙi murɗuwa. Kana da irinta irinta 'yan mata guda kaza, in ka ba da umarni har tsuguna ake. Kana da wacce ta haife ta, in ka ba da umarni har tsuguna ake. Amma ita ga ta nan 'yar ƙarama, 'yar tsurut da ita ka auro ta, amma ba ta iya bin umarninka, ta fi ƙarfinka. Na farko, ku rinka shawara da matanku, ku rinka zama a teburin fahimtar juna, ku rinka rarrashin matanku. Wallahi wallahi yan uwana, ba kwa bi na bashin rantsuwa, dole a wannan rayuwar Dole dole sai an rarrashi mace. Mace ta fi ƙarfin a ce an yi alfahari za a yi auren kama karya, za a sarrafa ta yadda aka ga dama. Mace ta fi ƙarfin wannan. Ko da ka mata, akwai inda za ta gana maka azaba, wallahi ka sani ko baka sani ba. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Na'am, tun da ka auro ta, ai kai ka san tana da wani abu ne da kake buƙata a jikinta, shi yasa ka je ka auro ta. Idan kana neman abu a wajen mutum, ai ko dole kai mai ladabi da biyayya. Ko an ce muku aure bauta ne, ka auro 'yar mutane ka bautar da ita a dole dole. Dole ne ko ɗanka ne da ka haife shi, wallahi wani lokacin sai ka zauna da shi a teburi kana rarrashinsa, to yanzu ya za a yi batun kaza, ka gwada hankalinsa da tunaninsa. In ya ce kaza za ka ce, amma ni ina ganin a shawarce da kaza aka yi, in kai kaza zan maka kaza, zan maka kaza. Sai ce to baba ba komai, sai a yi. Amma ɗanka ne ka rufe ido ka ce kaza za ku yi, kaza za ku yi, kaza za ku yi, wallahi wata ran wani zai koma gefe ce kai mun gaji da wannan abun wallahi. Ɗanka ne. Na san ɗan da ya gaya wa ubansa, ya ce wai kai sai kai ta bani umarni ka ce a yi kaza a yi kaza, kuma kai baka ɗaukar nauyin mu, baka biya mana kuɗin makaranta, abinci ma a gida ba ma samu, ba ka mana kaza ba ma kaza, kawai sai dai kai ta ba mu umarni. Wallahi malam, wannan ɗa ne ya gaya wa ubansa haka. Na'am, abinda wannan ɗan yayi ba daidai yayi ba, kuskure yayi, amma albadi azlam. Me ya faru? Ɗan yana ganin tunda uban baya ɗaukan nauyinsa, dan me zai zo yana bashi umarni ya ce yana yin kaza, yana yin kaza. Mun je wa'azi, in zaka iya tunawa da kai muka je wa'azi wani ƙauye, wani gari, aka yi mana wata tambaya mara daɗi. Wani mutum ne ya rubuto takarda ya ce akramakallah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada, ni mahaifina tunda na tashi baya taimako na, ba shi ya biya mun kuɗin makaranta ba, ba shi ya ɗauki nauyina ba, har na yi karatu na gama, har na samu aiki, ya halatta in taimaka masa? Kaji wai ya halatta ya taimaka masa? Na ce amma wannan akwai ɗan banza. Yanzu dan babanka bai biya maka kuɗin makaranta ba, dan babanka bai ɗauki nauyinka ba, dan babanka bai taimaka maka ba, har za ka buɗe baki ka tambayi malamin addini kana cewa wai ya halatta ka taimaki babanka? To in ba kai ɗan banza ba mara kirki ba, har ma ka iya buɗe baki ka ce babanka ne kuma ka ce wai ya halatta ka taimaka masa, yau in baka taimaki ubanka ba, uban wa za ka taimaka? Duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai yi ta kasuwa. So anan abin da nake so ku gane, wata magana ce na gaya muku cikin magana. Duk mai gidan da yake so ya taimaki, wato ya samu zaman lafiya da 'ya'yansa da iyalinsa, to ya rinka dan saki, a rinka dan bayarwa. Wani lokacin haka kaɗan ka mai da kanka kamar wawa haka, kaɗan saki kuɗi ka bayar, ka ce gashi nan, ah kai ayyo baba ya mana ruwa fa, kai ayyo baba wallahi ya mana kaza. Za su ɗauka ka ba su kuɗi kamar baka damu da kuɗi ba, amma wannan yana da tasiri wajen kasabi, wajen mallake zukatansu. Bayarwa, duk wanda kake bashi zai maka da'a. Baka ga bujimi mai fada ba, baka ga rago mai fada ba, amma wanda yake bashi abinci idan ya zo yana miƙa mai ƙwarya yana masa, sai ya taho. Saboda me? Gashi mafaɗaci ne can fa yana dukan mutane, amma mai bashi abinci yana kiran sai ya zo, sai me? Sai ya zo ya ji me zai masa, sai ya bashi abin da zai bashi, sai ya kama shi kuma ya ɗaure shi, ya sa a yanka shi a cinye shi. Kuna son matan ku su bi ku su muku da'a cikin magance matsalar taurin kan mata, maza ku rinka sakin hannu, kada mutum ya zama stingy, maruwaci, baka bayarwa kullum kuɗinka. Akwai wanda fa in kuɗi zai irga sai ce ke ku ke da can zan irga kuɗi, zan irga da Allah can, sai kama haka yana irga yana irga, da ya ji ana assalamu alaikum sai wa alaikum salam, wa alaikum salam. Ba zai iya irga kuɗinsa a gaban matarsa ba, saboda kar ma ta ga yana da kuɗi ta ce tana da buƙatar kaza. Irin wannan rayuwar haka za mu yi ta yi da iyalanmu? A'a, idan sun buƙaci abin taimako ka taimaka musu. Idan sun buƙaci wani abu na ƙunci na rayuwa, sun buƙaci a taimaka musu, a yalwata musu. Manzo Allah ce ni ne mafi alkhairi ga iyali. So cikin magance wannan, duk matar da kake sake mata, to insha Allah ka dan samu saukin sha'aninta. Ko rashin mutunci za ta yi ma ce to amma dai wallahi in na ce baya bani na masa ƙarya, baya bani ci na masa ƙarya, baya bani sha na masa ƙarya, Ni dai kawai dai kaza kaza. To wataƙila batan nan da kake sai ya dawo da ita ta yi normal, ta ci gaba da yi maka biyayya. Amma ga ruwa, ga faɗa, ba a bayarwa, ga cin mutunci. A'a, ina fata ana fahimta. Sannan daga cikin abin da zai magance fanɗara da tauyewar mata shine ka daina yin abin da matarka za ta yi maka reni din. Idan ka san ka sa ta wani abu za ta ce ba za ta yi ba, to kar ma ka sa ta abu. Wato anan yadda za ku gane abin da nake nufi shine ka yi ƙoƙari ka gyara ta, ta dawo tana bin umarninka ɗin. In ka faɗa a yi a take, shi ya fi alheri da ka yi ta ba ta umarnin ta ƙi ta bi umarnin naka. Barin da na baku misalin da za ku gane. Duk yaron da ka san tsagera ne, ba shi da kunya, baya ganin girmanka, kar ka je cikin yara 'yan uwansa ka je ka ce, "Kai, tashi daga nan, ba na ce ma kaza ba." Tunda zai iya buɗe baki ya ce, "Ba zan tashi ba, kai ɗin banza." To maganin kar a yi, kar a fara. A'a, wannan yaron mara kunya ne, in kai mai magana zai zage ka, to kar ma kai mai magana. A'a, wannan yaron yana da taurin kai, baya da kirki, to kar ma ka kula shi. Sannan ita kuma mace ta daina yin abin da zai sa mijinta ya fushi da ita, ko kuma ya nuna damuwarsa da ita, har ma ya kai ga ya raba ta da aurenta, ko ya zage ta, ko ya wulaƙanta ta. Kai, ta kai ga yanzu akwai mazajen da bugun matan suke, saboda ta zama mai taurin kai, sai ya bata kashi. Wannan ba daidai ba ne ba. Mata ya kamata zama masu ladabi da biyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idan sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at ba'laha, dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, kuma ta yi azuminta ƙwaya 29 ko 30, kuma ta kiyaye farjinta, ba ta yi zina ba, wa ata'at ba'alaha, ta yi wa mijinta da'a, dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at. Allah zai ba ta zaɓi, ya ce duk ƙofar aljannan da ta ga dama kurum, duk ƙofar aljannan da ta ga dama kurum ta je ta shiga, saboda ta riga ta yi wannan. Ashe wannan albishiri ne ga iyayenmu mata, ku daina yi wa mazajen ku taurin kai. Manzo Allah yana faɗa mafi alheri mace, khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alkhairi a cikin mata ita ce matar da idan ka ganta, in ka ganta sai ta faranta ma rai, saboda ta iya kwalliya, saboda ta iya ado, saboda ta iya murmushi da take faranta wa mijinta. Idza nazarta ilaiha asarratka wa idza amartaha a'ta'atka. Mata kirki ita ce da ka bata umarni sai ta maka da'a, sai ta maka da'a, sai ta bi ka. Wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malika. Idan kuma baka nan, to za ta kare ka akan kanka, ma'ana ta kare mutuncinta, ba ta bari wani ya zo ya alaka da ita, da dukiyarka ba za ta bari wani ya ci dukiyarka ba. Ba irin matan nan bane da idan mijinsu ya yi tafiya sai su ƙara samun wani mijin daban. Ka kula ya kai mai yawan tafiye-tafiye, ka kula ya kai wanda ka bar matarka ka daɗe baka dawo ba. Mata a wannan zamani sukan samu wasu mazajen fa suna biya musu bukatunsu na aure baka sani ba. A zo a tara maka 'ya'yan da ba naka ba, ka ci gaba da yi musu hidima, kana ɗaukar nauyinsu, ka zo ka shiga uku. Yaron zamani yaro ne mai wahalar sha'ani ƙwarai da gaske, musamman idan ba naka ba ne. To a gidanka za ka iya tarbiyyar ɗan da ba naka ba wallahi, idan matarka mazinaciya ce. Shi yasa muke gaya muku, in za ku yi aure, ku auri matan da suke da sanity, suke da tsafta. Ku auri matan da kuna da garantin ba sa neman maza, iyayensu sun kare su da tarbiyya. Duk wanda ya je ya auro mace mai yawo, to ba za fa ta daina yawon nan ba, za ta ci gaba da yawo ko tana gidanka. Duk wanda ya je ya auro mace da ta saba da maza, ta saba da zinace zinace, to ya tabbatar wa kansa cewa Billahi azim, ko ya kawo ta gidan nan, in dai ba wani taimakon Allah ba, sai ta ci gaba da mu'amala da mazan nan. Ba shine yanzu zaka zo ka ga abubuwan ba su da daɗi. Mijin yana tuhumar matar, matar tana tuhumar mijin. Wani ya buɗe wayar matarsa, ya ga labarai marasa daɗi, ya ga irin chatting, ya ga irin tattaunawa da matarsa take yi da wasu maza. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya zubar da hawaye. Ya ce na yi baƙin ciki, na shiga damuwa da ɓacin rai. Yau na ga matata tana faɗa wa wani wanda ba mijinta ba wasu kalmomin da tun da na aure ta ba ta taɓa gaya mun ba. Ba ta son ka ne, shi yasa tun ɗazu na gaya maka, ko kuma kana da sakaci baka biya mata bukatunta. Mace fa tana iya canja miji fa, tana ƙarƙashin zaman auren, bata fita ta kashe aure ba, amma wallahi ta canja ka, bata yin ka, za ta je ta alaƙa da wani. Wani ya kama matarsa tana alaƙa da wani namijin daban ba shi ba. Wani ya kama matarsa a waya, ya ga inda aka kira ta aka ce yaushe za ki fito, ta ce ƙarfe kaza, to mu haɗu a gida kaza. Ta ce eh, zan masa ƙarya, zan ce na tafi makaranta, amma ba makaranta zan tafi ba, zan zo wajenka. Akwai wanda ya tafiya, billahi azim, wani kwarto ya mai da gidansa gidan kwana. Ka kama hanya ka yi tafiya ka bar matarka, amma wani ya zo yana kwana a gidan matarka. Matsiyaci baya zuwa sai bayan ɗayan dare. Ya mata waya tun da ka bata babbar waya, ba wanda yake ganewa, ba kowa, kawai za ta zo ta ja sakata ta buɗe, ta shigar da shi directly ɗakinta a kan gadon kai kwana da ita. Ana as-salatu khairun minan naumi, put zai kama hanya ya fita. Ɗan banza kenan, ya gama ta'adi ya tafi. Sai ya ɗebi satuttuka da shekaru yana wannan ɓarnar baka gane ba. Ka san wannan malam, ana iya yi mutum ko da matarsa tana wata unguwa ne, in yana nan gidan bai kwana a gidan matarsa ba, yana wani gidan, ranar da duk baya nan wani ne yake zuwa yake kwana da ita. Ko ba ku gane karatun ba? Saboda rashin amincin zamani, lalacewa da cin amanar mata, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ya tafi, mijinta yana da mata biyu uku, duk ranar da ya daga ba zai kwana a gidanta ba, to tana da wani mijin da zai zo ya kwana da ita. Ita ba ta kwana ba miji, haka ta faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah, ka raba mu da auren matan banza. Ya Allah, ka azurta mu da auren mata masu amana. Shi yasa aka ce ka auri mace mai riƙon amana, ba wacce take maciyar amana ba. Wal iyadu billah, Allah ke. Mu'adh dan Jabal ya ruwaito hadisi hasan daga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah yana cewa law kuntu amiran basharan, a wata riwayar ahadan, an yasjuda li basharin ko an yasjuda li ahadin, la amartu zawjata ko la amartu almar'ata, a wata riwaya an tasjuda li zawjiha, wallazi nafsi bi yadihi la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha. Annabi rahama yake cewa da zan umarci wani mutum yayi wa wani sujjada saboda girmansa da matsayinsa, ya girmama shi, da zan yi haka, amma annabi bai yi ba, dan ba wanda zai yi wani sujjada. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yace to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, mace ba za ta taba ba da hakkin Allah ba, mace ba za a rubuta ta ta biya hakkin Allah ba sai in an ga ta biya hakkin miji. Wannan hadisi yayi ƙwarai da gaske. Ba za a rubuta ki cewa kin biya hakkin Allah ba sai har in kin biya hakkin mijinki. Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1938. Wannan hadisi bulala ce ga mata. Matukar mijinki yana zargin ki ba kya biya masa hakkinsa da bukatarsa, to wallahi a wajen Allah ma duk yawan sallanki, duk yawan karatun Qur'aninki, duk yawan ibadanki, kamar baki biya hakkin Allah ba ne ba. Wannan hadisi Ya kamata mutum ya rubuta shi a ƙofar ɗakin matarsa. Wallazi nafsi biyadihi la tu'addi almar'ata haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Ka rubuta ka aji, tana ma biri biri sai ka ce ke karanta nan. Kwarai kuwa, da ta maka ba daidai ba ce duba nan. In ba ta iya larabci ba ka fassara mata ya Fulfulde, mu'addi ta ya Fulfulde ta gane. In ba ta iya ba ka mata da turanci, yar boko ce, rubuta mata a ƙofar ɗakinta. Wannan hadisi ƙwarai yana nuna mana wajibcin mata su bi mazajensu. Ga Umama bintul Haris ta yi wa yarta wasiya lokacin da za ta kai ta gidan miji. Matan kirki kenan, wanda idan za su aurar da 'ya'yansu sai sun musu wasiya, sun musu nasiha. Take cewa da yarta, ke kuni lahu abdan yakun laki, kuni lahu amatan yakun laki abda. Ke in kina so ki ci moriyar mijinki, ki zamanto kamar wato baiwa a hannun mijinki. Shi kuma mijinki in kin zama kamar baiwa a hannunsa, yana baki umarni kina bi, kina masa ladabi da biyayya, ya kullaki abda, shi ma zai zama kamar bawa a hannunki. Wallahi malam, idan mutum ya san matarsa tana masa komai 100%, wallahi har wanki da guga zai mata. Allah, saboda tana maka da'a, tana binka. Kuna dariya an ce wanki da guga ko? To ni ma ina yi wa matata wanki da guga, amma fa ba sun kuya nake na wanke na goge ba, kuɗi nake biyawa a yi. Ranar da aka mun ba daidai ba sai in ce kuma ki wanke da kanki ba. Ashe idan matarka ta maka ladabi da biyayya, ta maka daidai, ka kyautata mata. In ta yi maka mummuna kuma ka ladabtar da ita, wannan ba laifi ba ne. Wannan tana gaya wa yarta ne da za ta kai ta gidan miji. Ina ma da yau iyayen mata, ina ma da yau iyayen mata suna turke 'ya'yansu mata in za su kai su gidan miji, su yi musu wannan nasiha, da ka samu sauƙi akan amaryarka da ka aura wallahi. Saboda ta tashi za ta yanka maka tsaya, za ta tuno cewa uwarta ta mata nasiha. Abu na gaba cikin matsaloli da ake samu a gidan aure, akwai tsananin mugun kishi. Kishin guda biyu, da kishin namiji in yayi yawa matsala ne, da kuma kishin mace in yayi yawa shi ma matsala ne. Na'am, dole ne namiji ya zama mai kishi, haka dole ne mace ma ta zama mai kishi. Kishin akwai wanda ake da buƙatarsa a yi shi. Bari in fara bayani akan kishin namiji wanda bai da kyau. Yanzu akwai namijin da yana da bala'in sa ido, abin ya yi tsanani ta yadda har yana shiga hakkin matar, yana cutar da ita. Idan kuka tsananta musu ba za ku ji daɗin rayuwa da su ba. Na yadda ku bi diddigin matanku, wannan muna faɗa a karatu yau ba gobe ba ba jibi ba, amma kada ya zama kwaf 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 kwaf. Yanzu wani ya bugo waya ne a gidansa, baya nan, yana bugowa sai ya ji muryar wani a gidan. Yana da kyau ya bincika da uslubi mai kyau. Kawai sai ce, wani banza na ji a gidan nan, muryar wa nake ji a gidan nan, kenan maza kike kawo min gida ko? Wallahi ba zan yadda ba. Kaga wannan ba daidai ba ne, kishinka yayi yawa. Sai ka tambaya ka ce, da Allah kun yi baƙo ne a nan gidan? Za ta ce eh. Sai ka ce waye? To a lokacin in ta baka amsa ne sai ka yi faɗa ko kuma ka yi shiru. In ta ce maka abokinta ne na makaranta ya kawo mata ziyara, to nan kam ka ciji wayar ma ita kanta wayar ka gutsure ta, ka nuna ɓacin ranka. Dan me abokinta na makaranta zai kawo mata ziyara? In ta ce a'a, yayana ne ya kawo min kayan abinci, ya ga ka daɗe baka dawo ba, sai ka ce a Allah masa albarka, ki ce zo mu gaisa, ba ni shi mu gaisa. A haka za ka yi ko? To kenan wannan muryar ta namiji abun so ne. Wataƙila babanta ne ya zo gaishe ta. A'a, babana ne ya zo wucewa unguwa ya ce tunda baka nan bari ya zo ya gaishe ni, amma ya bani 5,000. A Allah masa albarka, to ki ce ina gaishe shi. Amma ka yi zagi ka ce wani banza ne ya zo. Wannan ba daidai ba ne ba. Wani wutar lantarkin gidansa ne ya lalace, bari ka ji kishi. Wutar lantarki na gidansa ne ya lalace, baya nan.
Za a kira mai gyara. Sai ya ce to saura kuma ki je ki kira mun namiji ya zo ya gyara. Ta ce to Alhaji, in ban kira namiji ba, akwai mata ne masu gyaran wutar lantarki? Yanzu wannan kaga kishinsa ya yi yawa. Waye zai yi maka gyaran wutar lantarki? Mace ce za ta yi maka? Dole namiji za a kira. To yanzu dai ni wallahi ban yadda a shigo min da wani namiji ba. To wutar lantarki ya lalace a gida, kuma ka kafa doka ka ce kai baka yadda wani namiji ya shiga gidanka ba. Yanzu wannan kishin akwai hankali a cikinsa? Ba hankali. Abinda za ka yi, sai ka ce ki saka hijabi, ki shiga ɗaki ki rufe, ki kira ƙaninki ki ce ya zo ya sa ido a duba a yi mana gyara. Halal ne dan wani ya shiga gidanka ya maka gyaran wuta ko ya ma gyaran ruwa, amma matarka ta sa hijabi ta lulluɓe jikinta. Idan kai mai kishin ne mai tsanani, sai ka ce mata ta fita ta tafi gidan iyayenta, in an gama gyaran ta dawo, a nemi wani kaninka ko wani kaninta ko wani namiji, ko ba haka ba ne ba, ya zo a yi wannan. So ba a son namiji ya zama mai bin diddigi. Wani ya zo ya ji yaya aka yi, ya ɗauki wayarsa, duk ya duba wayar matarsa, duk inda ya ga lambar namiji sai ya ɗauka ya kira, halo halo halo, kai waye ne, me alaƙa ku da wannan matar? Haba akram kallah, yayyawa. Ka ce mata karki yadda ke alaƙa da wanda ban sani ba, da wanda ban amince ba, bayan 'yan uwanki na jini da ba za su aure ki ba. Duk wani namiji ko da dangina ne, in zaki alaka da shi dole sai na sani. Ba laifi dan kayi scrolling ka bi wayarta, ka ga lambobin da baka yadda da su ba, kai bincike. Amma duk ka kwafe lambar namiji a wayar matarka, kana nan kana bi kana zaginta, kana bi kana zaginta, wannan ba daidai ba ne. Wataƙila akwai ƙanin mahaifiyarta, yanzu ƙanin mahaifiyarta ba zai iya alaka da ita ba. Wataƙila akwai baffanta, yayan babanta, ba zai alaka ba, za su gaisa ba. Wataƙila akwai yayanta yana karatu a wata ƙasa, wataƙila akwai waye ɗinta yana kaza, wataƙila akwai. Kenan dole ne ku bayar da shukran, dole ne ku bayar da dama ko yaya take. Matan ku su ma suna da ɗan yanci, amma ku sa ido akan su, ku lura su. So wani lokacin idan kishin mutum yayi yawa, to yakan kashe aure. Wani mutum, bari mu da buga muku misali za ku gane. Wani mutum ne baya nan yana wata ƙasa, ya kira matarsa, ya ce shi in dai zai yi waya da matarsa sai dai su yi video call. Ka gane? Shi yana video call, ita ma video call. Yaya aka yi, ya aka yi, sai wata rana ya kira ta a waya, suna waya, suna video call, tana duba, tana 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 yi, sai can sai ta hasko wani kwali, irin kwalin taliya Indomie ɗin nan ce. Sai ce, a a a, waye baki taliya Indomie? Ni na baki kuɗi, kenan wani ne ya kawo miki ko? To wallahi ba zan yadda ba. Ta ce haba dan Allah wani, wannan wace irin tuhuma ce da rashin yadda? Yanzu uwarta ba za ta aiko mata taliya Indomie ba, babanta ba zai iya aiko mata taliya Indomie ba, makocinka watakila ya ga kayi tafiya ya taimaka iyalinka ba zai ba, shikenan kawai kai sai ka munanta zato. Ko da ka ji matarka tana waya, ka ji muryar namiji, sai ka ce ai iskanci take yi da shi. Wannan ba daidai ba ne. Wataƙila ta kira wani malamin addini ne tana mai fatawa. Ya halatta ta kira malami ta mai fatawa, ta tambaye shi. Wato tsananin zargi bayi da kyau a aure, kuma ba za ka taɓa jin daɗin zama da mace ba kana da tsananin zargi. Amma fa ku sa ido akan matanku, wannan na sha faɗa ina maimaita, a sa ido banda mugun zargi. Abinda baka gani ba, abinda baka gani ba kar ka yi aiki da shi. Abinda baka yadda da shi ba, ka yi magana ka ce baka yadda da shi ba. Kar ka yi hukunci sai ka tabbatar da gaskiyar al'amari. Haka su ma mata akwai masu tsananin kishi. Kun ga na gama muku da na maza ko? To akwai mata masu shegen kishi, masu wahalar sha'ani. Idan Allah ya so jarraban kamala, idan Allah ya so ya jarrabe ka, sai ya haɗa ka da mace mai mugun kishi, kishi na kawo kayan yanka. Wani mutum yana ba da labari yana cewa ni babban abin da ke damuna da matata, ya ce wai abadan in dai na zo gida zan yi waya, in dai ya ɗaga waya zai kira, to tana makale a jikinsa, sai ta ce sa handsfree, sa handsfree, sa handsfree, mu ji da wace ce, wace ce, wace ce. La ilaha illallah.
Ba ki da hakki wallahi, kuma kin rena mijin nan. Wata kuma zuwa take, in dai mijinta yana waya, sai ta zo ta makale haka, wai sai ta ji me ake faɗa. Ba laifi kai ba in ka ɗan mangare ta kace koma gefe, baka saba wa Allah ba. Saboda sa idon yayi yawa. Wai me? Wai ita ba ta so yi waya da wata saboda kishi. Wani ya kira 'ya'yansa mata, yana waya da 'ya'yansa mata, 'ya'yansa ne mata yake waya da su, sai matarsa sai ta ji muryar mace daga nesa fa tana tawowa. Daga jin yana muryar mace suna magana tana dariya, kawai sai ta ce, "Wace 'yar iskar kuma aka kira?" Ka ji ka garshen hankali ko? Kina da hankali kuwa? Kina da nutsuwa? Kenan wata rana uwarsa ma zai kira yana waya, ki ce wace 'yar iskar ya kira. Sai ce, "'Ya'yana na kira, 'yata ce wance." Kaga anan an mai da kai kamar kana kotu kenan. Matarka ta mai da kai kamar kana kotu, tana maka silly questions, tambayoyi na renin hankali. Ka kira 'yarka mace, wai sai ka yi bayanin wai wace ce. Ka san matan nan me ta ce? To sai yanzu za a yi waya da ita? Ita din sai yanzu za ka kira ta? Ita ba ta san hakki ba ne? Ni ba zan yarda da wannan ba. Ya ce, "Yanzu 'yata ba zan yi waya da 'yata ba dan ina ɗakin ki sai kin bani dama? Ke ɗin banza, ke ɗin wofi." Shikenan sai faɗa ya kaure, kai ɗin kaza, ni kika yi wa kaza, dai kutub kutub dai. Subhanallah wal iyadu billah. Idan kishin mace yayi yawa akwai damuwa. So mata, ina gaya muku, ku tsaya a inda Allah ya tsayar da ku, ku daina wucewa 18 ɗin mazajenku. Yanzu akwai matar da duk ranar da mijinta ya kwanta bacci, in ka ga mace tana yawan son karɓan wayarka, to ka sa ido da ita. Wata ran ka yi baccin zomo, za ka ga ikon Allah. Idan mijin ya kwanta, daman sai ta ɗauka, sai ta bi wayoyin, tana dubawa, tana dubawa, tana da wayarta. Duk lambar da ta gani ba ta yadda da ita ba, sai ta yi saving lambar, ta yi sending, sai ta goge. In an yi maka message, sai ta buɗe message ɗin ta karanta, sai ta goge. Ba za ka taɓa ganewa ba, amma message ta karance ta goge. Ko kuma in wanda take so ta kama ka ne, sai ta yi sending message ɗin wayarta, sai ta goge a wayarka, don in ka zo karka gane wannan message ɗin ba kai ka buɗe ba. Wannan ba daidai ba ne. Kun shiga abin da bai shafe ku ba, ya iyaye, ya ku iyaye na mata. Wata kuma idan mijin ya shiga banɗaki ne, sai ya shiga banɗaki take masa ta'adi. In ka shiga banɗaki, to ta san minti nawa kake kana wanka. Za ta buɗe wayarka gaba ɗaya, alert ɗinka na kuɗi sai ta gane gaba ɗaya, saƙoƙon da aka turo ma karanta sai ta gane, kuma duk message ɗin da take so ta karanta, wallahi sai ta karanta, sai ta goge. Shi yasa wata rana wani ya kuskure, irin masu riƙon wayan nan ne, baya so matarsa ta ga wayarsa, ya shiga ban ɗaki har ya saba sabulu, ya wanke jikinsa, sabulu yana kace kasa, sai ya tuno wayarsa ya bata a buɗe a gida, ya bata, matar ta ɗauka. Ai kawai sai ya buɗe ban ɗaki a haka ya fito, ya ce, "Ba wani wayata." Ta ce, "Yau mai gida, ko kun baka wanke babban wayata, ban wayata." Da ya samu ya damƙi wayarsa a hannu, sai koma ya ci gaba da watsa ruwan wanka. Saboda me? Shi ma ya san me ya kulla a cikin wayar. Shi ma ya san in aka ga wani abu a cikin wayar nan, gidansa babu zaman lafiya a ciki. To gaskiya duk waɗannan abubuwa kuna takura wa mazanku ne, kuna yi musu abin da shari'a bata ba ku dama ku yi musu ba. Akwai matan da suke zuwa su kuma duk inda ta ga lambar mace, to sai ta kwafe ta. Dan me wai za ka yi waya da mace? Wai su fa mata a wajensu kai fa baka isa ba. Wallahi malam, ko malamin addini ne, sai ka yi da gaske. Akwai malamin da wata matarsa ta sa shi a gaba, ta ce, "Wai ya ne ne kaza?" Ce, "Kin ga ni fa ba dan iska ba ne." Malami ne mai qur'ani, mai komai, mai wa'azi, amma ya zai tunda mace ne? Ce, "Kin gani fa ba dan iska ba ne. Duk wayar da kike gani a nan gurin, ɗalibai na ne suna mun fatawa, ko kuma suna neman taimako, ko wasu aure zan nema musu." Wata ta ga hoton mata a wayan malamin mijinta, ya ce, Ni ba ina neman mata ba ne, ɗalibai na ne suke turo mun hotonsu in nema musu mazaje cikin ɗalibai na maza. Kar ki zarge ni." "Ni ba zan yarda da wannan ba, wallahi tallahi, wata ran ma ai zaka ce kai zaka aure ta." To hajiya, idan ya ce zai aura ɗin, laifi yayi? Kaddara ya rikide ya ce aura zai yi, ya saba wa Allah? Wai mata, wa ya gaya muku kuna da Kuna da mulkin, kuna da igiyar da za ku ɗaure miji ku hana shi ya ƙara aure? Wa ya gaya muku? A wani hadisi, a wani aya? Ra'ayi ne, ganin dama ne. In ya ga dama ya ƙara, in ya ga dama ya ta zama da keke ke kaɗai daga kitse ce kamar matar fasto, ba shi kenan ba. Amma idan mutum yana da ra'ayin zai ƙara, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna, Qur'ani ya ce ku aura abin da ya muku daɗi, abin da kuke so, abin da kuka yi ra'ayi na aure. Ku auri mata biyu in kun ga dama, wa thulatha, ku yi guda uku, wa ruba' in kun ga dama ku yi huɗu. Ka zube su tireloli guda huɗu. Duk wanda ya zuba tirela guda huɗu ai ya samu kayan aiki, ai bai da matsala, ya samu jari. Na ce mata tirela ce saboda duk wanda ya riƙe mace huɗu, to ka kwatanta da wanda ya iya riƙe tirela huɗu. Fama namiji kenan, jarumi tsayayye. Shine ana ba da labari wata rana, mai mata huɗu da mai mata uku da mai mata biyu da mai mata ɗaya da gwauro, waɗannan mutane biyar suka haɗu a gindin bishiya ana hira, ana tattaunawa. Yaya aka yi aka zo labarin aure, aka zo irin faɗan hidimar aure da kashe kuɗi da ake yi. Sai mai mata huɗu ya ɗauki magana ce, haba, sai ni wani, ni ne mai jan kaya huɗu, sai ni wani in ciyar da wance, in ciyar da wance, in ciyar da wance, in ɗauki nauyin wance, gida huɗu. Aka ce an gaishe ka, kayi ƙoƙari. Yan kallo suka yi tafi, tap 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 tap. Ya gama nasa, sai mai mata uku sai ya yunkura, sai ni wane mai guda uku, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza. Aka ce kai ma ka burge, tap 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 tap. Ha, mai mata biyu shi ma sai ga cewa bai kamata a bashi a baya ba, shi ma sai ya tashi ya dan yunkura ya ce sai ni wane mai guda biyu, in wacce tana al'ada ina can, in wacce ta yi mun fushi in komo nan, mai mulki kamar gwamna, in karkata nan, in karkata nan, in karkata nan, in karkata nan. Aka ce tap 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 tap. A'a, sai mutumin ka mai mata ɗaya ya yunkura ya naɗe babbar rigarsa zai tashi, sai gwauro ya kama rigarsa ya ce zauna, kar ka yadda ka tashi. Gwauro ya ce zauna, ya ce sake min rigata, ya ce ka zauna, wallahi kana tashi kana yin kirari ni ma sai na yi. Ya ce mai mata ɗaya har yana da wata magana, kai da ni da kai mai mata ɗaya aminin gwauro. In tana haila kana haila, in ta yi tafiya ka yi tafiya, in ba ta da lafiya dole zazzaɓi ya kama ka a dolen dole, ga bakin wulakanci da za ka rinka haɗuwa da shi da murguna baki kaza kaza kaza. Saboda ita ne ya ce kana miƙewa ni ma zan miƙe, dan kuwa me ba ni da bambanci da kai. Mai mata ɗaya yayi yayi yayi, goro ya riƙe riga ya hana shi tashi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuman harshe Allah ya yafe mana. Mai wasu mata ɗaya ku yi haƙuri mun rufe da ku, saboda shi wannan angon matarsa ɗaya ya ƙara ɗaya, shi yasa na rufe da wannan kisa ɗin. Allah ya sanya wa Malam Isa albarka, Allah ya sa albarka da zaman lafiya a wannan aure, Allah Ubangiji kuma ya sa sauran na baya su ma su koyi da shi, kuma muna fatan Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari, Allah ya sa wata shekara ya daɗa gayyatar mu ya ƙara ta nawa, ta uku. Amma wannan magana ku goge ta, kar ku aika wa amaryan nan dan Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan kira dan uwa Malam Yusuf Al-Kutubi ya zo ya gabatar da taliki, da dan uwa Malam Umar su zo su yi mana taliki insha Allah, da sauran malamai idan suna nan. Naga akwai baki da suka zo daga Doso, sai mu rufe insha Allah. Malam bismillah, kai ne dan gari, kai kamata ka zo ka gabatar.